Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da zuwa wannan tasha tamu ta MK Online TV. So kamar yadda muka sani, muna mining na W coin, kuma W coin sun fitar da airdrop wanda suka ce za su raba, wanda suka ba kowa dama ya connecting wallet. But kuma abin da yake akwai, dole sai kana da me, sai kana da Trust Wallet sannan ka zama eligible. Idan baka da Trust Wallet, baka zama eligible na kai farming na wannan airdrop ɗin ba. So abin da yake akwai, idan ka duba ƙasan wannan bidiyon, za ka ga bidiyon dalla-dalla hanyar da za ka bi domin me ka buɗe Trust Wallet, domin da shi ne za ka yi amfani domin ka zama eligible a wannan mining ɗin. Ka zama eligible a wannan mining ɗin shi ne za ka yi amfani ka yi participating na wannan airdrop ɗin da za su raba. So abin da yake akwai yanzu, bari mu je in nuna muku yadda za ka je ka yi participating ga wanda suke da Trust Wallet. Wanda kuma ba su da ita, na gaya muku ku je cikin a wannan naku sai ku dubo ta cikin bidiyon nan na ƙasan wannan bidiyon. Za ga bidiyon yadda za ka bi dalla-dalla ka buɗe Trust Wallet, ya zama na kuma ka yi save nata, tun da Trust Wallet kamar bankin mu ne wanda ya shafi crypto kuma ya fi sauran bankuna tsaro. Duk wanda yake da Trust Wallet ya san da wannan. So yanzu za mu shiga cikin shi wannan W coin namu. Already yanzu kun sani W coin sun yi partner da Trust Wallet. Wannan da kuke gani hoton Trust Wallet ne ya fito a kai. So ciki yanzu zai kai mu, bara mu shiga sai kowa ya gani. So da Allah, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tashan, ka daure ka danna mana subscribe saboda ka dinga samun duk wani bidiyo da za mu ɗora, YouTube su dinga sanar maka. Sannan ka daure ka danna mana like, kuma sannan ka mana comment ko da don ne. Sannan wanda bai samu ya yi rijista na wannan W coin ɗin ba, zan samu link ɗin akan description na wannan bidiyon ko kuma akan comment section na farko, comment na farko zan samu wannan link ɗin. Wanda bai samu ya fara ba, sai ka samu ka fara shi, domin coin wanda ake sa ran samun alkhairi sosai da shi. Sannan akwai shawarar da nake so zan ba wanda suke ba su samu su staking nasu ba. So ban ce dole kai ba, amma dai shawara ce, domin staking ɗin yana da amfani. Kun ga duba yanzu gashi guda miliyan 2 nake da shi. So nan waje idan ka zo wajen, nan wajen shine zaka duba. In na duba zan ga na duka yana nan wajen saboda na yi staking nasa a nan wajen ne. So bara in gani staking nasa. So bara in ja kibiya nuna muku shi. Idan ka shiga nan wajen, shine wajen da ya nuna maka ka yi staking ko ba kai ba. So bara in sa muku kibiya a wajen gani. Yauwa, idan ka zo nan wajen, bara in ja shiga wajen staking na inda aka sa staking gashi nan. So in dai ka taɓa inda aka yi staking, za ka iya zuwa ka yi staking ɗin kayanka wanda za ka dinga samun reward. Wanda currently yanzu na ma yi staking nasa. Bara in shiga nuna ku gani. Domin za su baka kusan 20% na abin da ka yi staking. Kun ga gashi nan nawa da na yi staking. So dai shawarar da zan ba mu, gaskiya yana da kyau a ce mun staking domin za ka dinga samun reward sosai da sosai. Ka gani yanzu gashi in kwanakin staking ɗina ya ƙare, ga wannan za su bamu guda miliyan 108, nan gashi miliyan 1, nan kuma miliyan 11. So staking ɗin gaskiya yana tara da yawa. So dai kana gani in dai kana gani da interest, sai ka samu ka yi staking nasa don za ka fi samun reward. So yanzu mu je direct yadda za mu yi connecting na wannan wallet domin participate na wannan airdrop da za su raba mana da kuma NFT. Me za ka yi yanzu? Sai ka shiga wajen da aka sa task ɗin nan, gashi nan. Wajen da aka sa task nan kenan. So bara mu ja. Network yana ɗan nan kenan inda aka sa task, sai mu zo mu shige shi. Gashi nan inda aka sa connect wallet. Mun gani gashi nan inda aka sa connect wallet. So sai mu shige shi. Bara in sa muku kibiya a wajen gani. Gashi nan. In ka sa connect wallet, in ka taɓa wajen da aka sa connect wallet, sai mu taɓa shi mu shiga. Sai ka ce me Trust Wallet address. Za ka je cikin Trust Wallet naka, za ka yi copy na address ɗin da za ka zo ka sa musu a nan. So idan baka da Trust Wallet address, shine Trust Wallet shine za ka shiga. I don't have Trust Wallet, zai baka dama ka je ka yi creating Trust Wallet naka. So but mu muna da Trust Wallet. So me za ka yi yanzu? Gashi nan suka ce a nan wajen Trust Wallet, sai suka ce me za ɗauke boki wannan, suka ce me open the wallet and copy me your TON address. Za mu je cikin Trust Wallet, za mu copy TON address. So yanzu me rage mana? Mu tafi cikin Trust Wallet namu mu copy na TON address. So bara mu shiga cikin Trust Wallet namu ba tare da ɓata lokaci ba domin mu kwafo TON address namu. So yanzu ga mu a cikin Trust Wallet namu. Me za mu yi? Za mu zo nan sama mu searching TON. Da TON address suka ce za mu yi searching TON.
Ga TON ya fito mana, sai mu duba taɓa TON address namu. Gashi nan, me za ka yi? Inda aka sa receipt. Gashi nan inda aka sa receipt. So bari mu samu kibiya wajen ku gani yadda kowa zai fi ganewa. Nan wajen inda aka sa receipt, nan za mu shiga domin copy address ɗin namu. So abin da ya rage mana, mu shiga mu yi copy na address namu, sai mu taɓa receipt. Gashi nan wannan da wajen da aka sa copy, za ka taɓa copy. A nan za ka copy address ɗin domin sai mu je mu sa shi a ciki. Copy, idan ka taɓa copy, gashi already zai nuna maka yayi copy. Sai ka fita ka koma cikin me W coin naka. Sai ka shiga cikin W coin naka. Sai ka pasting address ɗin a nan wajen. Kaga idan ka paste nasa a nan wajen, sai ka danna mai connect wallet. Mu jira shi mu gani. Amma network da mun daidai, za ka ga yayi successful, yayi connecting. Me ya rage? Mu jira mu sami airdrop da za su tura mana da kuma NFT da suka ce. So ina da tuna maka, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha ta muka, danna mana subscribe kuma sannan ka danna mana like. So muna kuma roƙonka da kai mana comment ko da done ne a comment section. So kaga yanzu suka ce gashi nan sun ba mu W coin guda 20,000 saboda wannan connecting wallet da muka yi. Sai mu suka ce mu follow community. So already mun yi follow, sai mu back, mu koma baya, sai mu cancel. Yayin gashi nan ya samu wallet is connected. Kaga nan wajen tunda ya samu wallet connected, ka riga ka yi daidai nan wajen kenan. Ka yi daidai nan wajen tunda ya samu haka, ka yi daidai. Ga address ɗinka da komai da komai a wajen. So haka tsarin yake, babu wani abu mai wahala a ciki. In dai ka bi tsarin dalla dalla, so za ka yi abin ka babu wani wahala. So da Allah muna da neman wannan ɗinku alfarma ku ne ku danna mana subscribe, ka danna mana like, kuma ka danna ƙararrawa. Muna roƙon ka wannan. Sannan ka danna mana done ko a comment section ne. Ina rage muku, wanda bai fara ba, ga link na akan description ko akan comment na farko zan sa muku shi. Wanda bai samu register ba, sai samu ya fara register, ya register ya fara wannan coin, domin gaskiya za a samu alkhairi. Tun daga sha na tsakar mining sun fito da airdrop wanda suke sa community nasu za su samu alkhairi a cikin wannan. Kuma na gaya muku, sai wanda yake da Trust Wallet shine ya zama eligible. Sai kana da Trust Wallet shine ka zama eligible. So wannan dai shine shawara ta a ciki. So gashi nan yadda tsarin yake nan. So dai yan uwa, in dai mun dage abin, insha Allah za a samu alkhairi sosai a cikin wannan tafiya. Kaga nan wajen saman nan, bara nuna muku nan saman nan, shi ma zai nuna ma alamun na cewa wallet ɗinka yayi connecting ko bai yi ba. Nan wajen kenan. Kun gan shi? Shi ma za ka iya shiga gani, eh, wallet ɗinka yayi connecting ko bai ba. So yanzu bara mu shiga mu gani. A gani already gashi nan, za ga wallet ɗina yayi connecting successful ba tare da wani abu mai wahala ba. So dai wannan dai shine shawarata. So ɗan uwa, Allah ya ba mu sa'a. Ina da tuna mana, danna mana subscribe, like, ai comment saboda samun sabbin shirye-shiryenmu da bidiyoyinmu. YouTube za su sanar maka da zarar mun ɗora idan kai subscribing. Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum.